Akwai wani bawan Allah, ana ce ma Dihiyatul Kalbi. Shi Dihiyatul Kalbi wato ba musulmi bane ba, amma kuma Annabi alaihi salatu wassalam kawai ya ɗauki ƙaunar Dihiyatu, kawai Annabi ya dasa a zuciyarsa. Annabi ya ji yana son Dihiyatu, irin sannan na makura, har sai da ta kai mala'ika Jibril yana yo shiga ta siffar Dihiyatul Kalbi ya zo ya gaida Annabi. Idan mala'ika Jibril ya yo siffar Dihiyatu, yana shigowa, Annabi ya ce, "A, Dihiyatu ne, ya ka shigo shigo." Sai Annabi ya shigo da shi ya zaunar da shi a damansa. Jibril kawai sai ya fara aiki, ya ma'aikin Allah, ba Dihiyatu ba ne ba, Jibril ne. Annabi ya ce, "A, Jibril, ya naga kayo shiga irin ta Dihiyatu?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na san kana son Dihiyatu, dan na faranta ma na yau shiga irin tasa." Annabi ya ce, "Gaskiya ne, ina son Dihiyatu, amma fa ba musulmi bane." Ku tufa wannan magana, ba musulmi bane ba, amma Annabi yana son sa. Ran nan fa Dihiyatu kawai sai Allah ya jarrabe shi da ya zo ya imani da Annabi. Annabi yana zaune, ga sahabbai an kewaye Annabi, kawai sai ga Dihiyatu nan ya taho. Annabi yana ganin Dihiyatu ya ce, "Kai jama'a, ku buɗa, Dihiyatu bismillah, shigo, yaka yaka." Annabi ya kawo hannunsa ya zo da shi ya zaunar da shi. Annabi ya ce, "Dihiyatu, ya akai?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na zo in karɓi addini." Annabi farin cikin da ya ji a wannan lokacin yana da yawa. Annabi ya yi murna, Annabi ya ce, "Alhamdulillah, Dihiyatu, na ji daɗi." Annabi ya ba shi addinin Musulunci. Dihiyatu ya karɓi kalmar la ilaha illallah. Ai Dihiyatu kawai sai ya koma gefe ya zauna, sai kuka, sai kuka. Annabi ya ce, "Haba Dihiyatu, da za ka yi kuka ba yanzu ba, da wuta ce take jiranka, amma yanzu kana mutuwa aljanna ce kai tsaye, ai yanzu murna za ka yi." Ya ce, "A'a ya ma'aikin Allah, na yi wa Allah ɓarna da ta'addanci, wanda ina tunanin Allah ba zai karɓe ni ba." Annabi ya ce, "A'a Dihiyatu, ka faɗi duk abin da kai wa Allah, ni zan shige ma gaba gurin Allah, Allah ya karɓe ka." Ya ce, "A'a ya ma'aikin Allah, ina ganin fa Allah da wahala ya karɓe ni." Annabi ya ce, "Haba Dihiyatu, mafi ƙololuwar saɓo shirka, to yanzu kai ba mushriki bane ba, ka karɓa addini. Gaya mun menene?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, kafin zuwanka lokacin jahiliya, muna binne ‘ya'ya mata. Duk wanda aka haifa mar ‘ya mace, da ta kai shekara 6, 7, 10, za mu yi daji da ita, aje a tona ƙasa a yi rami a tura ta a binne ta, shi kenan. Saboda mu abin da muka ɗauka ‘ya'ya mata nauyi ne. Saboda su dai ba za a fita yaƙi da su ba. Sannan mata ba za mu ba su gado ba. Gaba ɗaya dai mun ɗauki mata a matsayin nauyi a gare mu, shi yasa kawai sai mu fita daji sai a binne su. To ya ma'aikin Allah, kaga da hannuna wannan sai da na binne ‘ya'ya mata ɗai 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 guda 99, guda 100 na binne, ta 99n ‘yata ce. Ya ma'aikin Allah, duk yadda wanda ya kasa binne ‘yarsa, ni ake zuwa a kira, ni zan je in tona in binne ta. Saboda ni wannan tausayin ma Allah ya zare mun." Annabi ya ce, "Kai Dihiyatu, tashi, fita!" Annabi ya kore shi. An gane ai, Dihiyatu yana tashi kawai sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Yana zuwa ya ce, "Ya Abubakar, kaji, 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 kaji." Annabi Abubakar ya ce, "To, Annabi ya kore ka, ni kuma in karɓe ka, wane ne ni? Ai ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri, ka yi gaba kawai." Dihiyatu fa sai gidan Umar. Yana zuwa ya tarar Umar ya yi baƙo. Yana zuwa ya ce, "Ya Umar, kaji, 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 Annabi ya kore ni. Ya je wajen Abubakar ya kore ni." Umar ya ce, "To, ni ina da masaukinka, ina zuwa." Umar ya shiga gida, wannan baƙo ya ce, "Kai, ta ina ka biyo?" Ya ce, "Ta nan." To ya ce, "To kai ta nan. Dan in Umar ya fito, wallahi sai kashe ka." Dihiyatu kawai yayi nan. Sai ga Umar da zabgegiyar takobi, ya ce, "Yana ina?"
Wannan bako ya ce ai nan yayi. Ya ce to Umar ya ce me amfaninsa annabi ya kore ka? Ai baka da amfani. Abubakar ya kore ka. Ya je gidan Usman, shi ma ya ƙi karɓarsa, ya je gidan Ali ya ƙi karɓarsa, Dahiyatu kawai sai daji. Dahiyatu ya yi daji, yana kuka, ya faɗa nan, ya buga nan, ya shiga nan, hankalinsa ya tashi. Kwana da kwanaki sai ga Jibril ya zo daga Rabbil Alamina. Ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka. Allah ya ce bayan haka, Dihyatul Kalbi a yadda Allah ya tsaro shi ya halicce shi ba zai taɓa imani ba, haka Allah ya yo shi. Amma saboda san da kake wa Dihyatul Kalbi, Allah ya canza wannan ƙudurar, Allah ya karɓe shi saboda kai. Amma ya zo kuma gare ka ka kore shi, to tun da ka kore shi waye kuma zai karɓe shi? Allah ya ce, tun da ka karɓe shi a farko, shi ma Allah ya karɓe shi, to kuma ka kore shi yanzu kuma Allah ya sake korarsa? Allah ya ce, aje a nemo Dihyatul Kalbi. Annabi ya ce, to, Jibrilu. Annabi ya tashi ya je gidan Abubakar, ya ce, ya Abubakar, kaji, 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 kaji abin da ya faru. Yanzu mala'ika Jibril ya zo min daga Allah. Allah ya ce a nemo Dihiyatu. Abubakar ya ce, wallahi ma'aikin Allah ya zo gare ni, amma da ka kore shi na ga ba zan iya saukarsa ba, ni ma na sallame shi. Annabi ya ce, to kai ma fito a tafi neman da kai. A to shi ma ba ya kore shi ba? Aka ce gidan Umar. Umar ya ce, to aini ya ma'aikin Allah da tuni ma na tura shi kiyama. Ya ce, da can zaka je ka nemo shi. A to ya tura shi kiyama? Ya ce, to kai ma fito. Aka je gidan Usman, shi ma ya fito, Aliyu. Annabi ya ce, to a fito a tafi neman Dihiyatu. Aka duba birnin Madina baki ɗaya ba Dihiyatu. Annabi ya ce a leƙa alƙaryin Madina, aka leƙa ba Dihiyatu. Annabi ya ce to akwai ɓangaren Yahudawa, akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Nadiri, akwai Najarana, akwai Haibara, a leƙa ko ya tafi can. Aka lalleƙa babu Dihiyatu, babu shi, ba labarinsa. Annabi ya ce to fa lalle sai an nemo Dihiyatu. Aka fara bazama daji, a shiga nan, a fita nan, a shiga nan. Ashe Dihiyatu ma shi tuni ya sallama rayuwarsa, ya je ya cusa kansa cikin wani kogon bishiya, kawai jira yake mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Ba ci, ba sha, ga tashin hankalin annabi ya kore shi, gashi kuma imani ya ratsa shi. Dihiyatu ya rame, ya ƙanjame, ya yi baƙi, yana kuka. Dihiyatu kawai sai ya ji an dafa nan kafaɗarsa ta baya. Yana zaro kansa juyo da zai kawai sai ya ga annabi, kawai sai ya faɗa jikin annabi. Annabi ya rarrashe shi. Annabi ya ce Dihiyatu zo mu tafi gida. Annabi ya ce ya Dihiyatu, Allah ya karɓe ka, ni ma na karɓe ka. Ya Dihiyatu, ina ne kabarin ƴan nan taka wacce ka binne ta? Ya ce waje kaza ne, muje. Ana zuwa, annabi ya ce ga Dihiyatu, ya ce ga ramu. Ashe lokacin da Dihiyatu zai binne ta, yayi ramin, sawa yayi babarta ya ce i mata wanka, ta yi mata wanka, ta shafa mata mai, ta shafa mata turare, ta ɗau kayanta makura a daka, ta sa mata, ya kama hannun baba ina za mu, ya ce unguwa, ya ce ta ce mu je. Haka fa ya tafi da ita. Sai da suka je dajin ya ajiye ta gefe ya tona ramin. Ta ce baba me za ka yi? Ya ce ke dai itsa ke kallo. Ya kamo hannunta yana zira ta a ramin. Tana baba me za ka yi? Ya ce ke dai shiru. Yana tura mata ƙasa, shi kuma jikinsa duk ya ɓace da ƙasa, tana kaɗe mar ƙasar jikinta ga jikinsa, shi kuma yana tura mata ƙasa, ita kuma tana kaɗe mar, shi yana tura mata. Ku ji fa wannan al'amari. Shi yasa hajiya Allah ya saka annabi da alkhairi. Dalilin manzon Allah ya ƙwato wa mata ‘yanci, amma an waye gari wasu ‘yan iska wai su za su ba mace ‘yanci a wannan zamanin. Banda ‘yancin da annabi ya baki, to wani ‘yanci kike nema? Ba a ba wa mata gado, annabi ya ce a ba su gado. Binne ‘ya'ya mata ake, annabi ya ce a daina, an daina daga yau.
Idan mace tana jini, mijinta ya de ba shi ba ita. In mace ta haihu, ma hijira ma suke su bar mace baki ɗaya. Abubuwa iri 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 iri, annabi ya ce kai mata suna da daraja. Annabi ya ce kai bara in gaya muku darajar mace. Duk wani ɗa namiji a duniya kowaye shi, mafi maƙurar girma a ce annabi, to mace ce ta tsuguna ta haife shi. Akwai girman da ya fi wannan? Duk girman annabi mace ce ta tsuguna ta haife shi, banda annabi Adam shi kaɗai, amma mace ce ta tsuguna ta haife shi ta yi renansa, har ya kai wannan matsayin. Akwai matsayin da ya fi wannan? Annabi ya ce, duk wanda zai nemi auren ‘ya mace, saboda annabi ma ya fito da darajar, sai ce ba dangin mace ne za su je dangin namiji ba, a'a, shi dangin namijin su za su zo wa dangin mace, su za su zo su nema. Idan aka tashi ɗaura auren, ba dangin mace ne za su tafi gidan dangin namiji ba, a'a, su dangin namijin su za su zo dangin mace. Yanzu idan mace a Kano take, in ubanta ya ce a Zariya za a ɗaura auren, dole a je Zariya ko ana so ko ba a so, ko kaƙi ko kaƙi sai ka je. In ka ce ba to a tattara wakilai su je can su ɗauro ko da ita a nan take. Daga nan in Kaduna aka ce in zamfi duk inda suka sa a yi a nan za a yi. Saboda me? Saboda annabi ya ƙara fito da martabar ‘ya'ya mata. Haka fa annabi ya dinga ɗaga darajar mace, ya dinga ɗaga darajar mace, ya dinga ɗaga darajar mace. Amma sai wani ya zo ya ce to ga ‘yancin ‘ya mace, to wani ‘yanci zai baki? To shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ce aje. Ana zuwa sai da dai ya ce binne ta baki ɗaya. Sannan fa ya dawo gida, ya binne ‘yarsa, ita ce ta cikon 100. Annabi yana zuwa bakin ramin nata, annabi ya ce ya sunanta, na manta suna. Annabi da ya kiranta ɗaya, biyu, a na uku, kawai sai ta amsa wa annabi. Kabarin ɗau, kawai sai ya buɗe, sai ga ‘yar ta fito. Haka ta ce, ‘yan matashiya ba ta fi shekara 10 ba, kyakkyawa. Annabi ya ce, ke, na kiranki na ɗaya biki amsa ba, na biyu biki amsa ba, na uku biki amsa ba, me yasa? Ta ce, ya ma'aikin Allah, sanda kai kira na na farko, a lokacin Allah yake tattaro nama na da ƙasusuwa na. Kana kira na na biyu, Allah ya gama haɗa halittata ya dawo min da raina. Kana kira na na uku, Allah ya sanar da ni kana kira na, shi yasa na amsa ma. Annabi ya ce gaskiya ne. To shin kina so ki dawo duniya ki ci gaba da sabuwar rayuwa ko kuma za ki zauna a nan? Ta ce a'a ya ma'aikin Allah. A nan ina cikin dausayi da ni'ima da rahama. Allah ya yi min abubuwa na tagomashi. Ya ma'aikin Allah, na fi so in zauna a nan.